Gobe shine za a doka wasan ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Amma me yasa ake underrating din Chelsea da yawa ne? Why? But Chelsea ba abin underrating bane a cup competition, domin ita wannan ƙungiyar tana da abubuwan kallo da kuma abubuwan duba. But idan muka tsaya muka yi duba na tsanake da cikin jadawalin rukunin 'yan wasan da Chelsea za su tunkari PSG, akwai abin duba da kuma abin kallo dangane da rukunin 'yan wasan su. Domin su ma wannan yayi daidai da lokacin da su girba abin da suka shuka, duba da cewa Chelsea a shekaru guda ukun da suka gabata suna ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka kashe kuɗaɗe wajen sake gina sabuwar tawagar 'yan wasa domin doka gasussukan da suke dokawa. So individually, idan muka tsaya muka yi duba da rukunin 'yan wasan da Chelsea suke da, 'yan wasa ne wanda kowa idan statistically ka je ka duba irin ƙoƙarinsa a kakar da ta gabata ko kuma shekarun da suka gabata, ya kamata ka jinjina masa, musamman idan muka yi duba da gurbin tsakiya wanda ya kasance mafi muhimmanci wanda yake taimaka ƙungiya a wannan lokacin. Domin fa kowace ƙungiya kaga tana taka rawa, ku zo mu gani, da bazar tsakiyar ta take taka rawa, duba da irin yadda suke mallaka ƙwallo, sarrafa ƙwallo da kuma taimakawa wajen samar da ƙwallo. Sannan baya ga haka, idan mun yi duba da gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, tana cikin wani halin da ake ganin suna gaza samar da ƙwallo. Shi yasa a cikin kasuwar cinikayyar 'yan wasa suna ɗaya daga cikin ɓangaren da suke rububi domin su ga sun samar da sauyi, musamman a center forward, ma'ana striker, dan wasa nan ba. So amma fa a wannan lokacin zamu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin zuwan ɗan wasa Joao Pedro ya samu musu da yaƙini da ƙwarin gwiwa, sun samu wani wanda zai dinga samu musu da ƙwallo. Jackson da Nkunku sai su dan jira dan wani lokaci. So da dama wasu lokutan idan ƙungiyar ka ta gaza yin wani abu a kofin zakarin nahiyar Turai da kuma gasar cikin gida da suke doka kamar Premier League, hakan yana sa ana mantawa da rukunin 'yan wasan da kake da, musamman idan ya kasance baka ɗaya daga cikin wanda suke zanjare. Wasu suna underrating din tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa Chelsea, duba da cewa a gasar cin kofin Premier da kofin zakarin nahiyar Turai da basu doka ba kamar basu ba. Amma me yasa kuke mantawa da sun je sun ciwo Conference? Shi ma fa wani kofi ne wanda ake doka a yankin Turai. Sannan baya ga haka, duk lokacin da ya kasance ana underrating din Chelsea a cup competition, tana ba da mamaki ne yawanci. Kuma wasu mabambantan shekaru da suka faru a baya, idan aka zo za a doka wasan ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da wata ƙungiyar da ta kasance ita ce wadda ake ganin za ta lashe kofin, to Chelsea tana iya tafiya da kofi, domin mun gani tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern a gidansu a karan farko, sun je sun ɗauko kofin a Allianz Arena, kofin zakarin nahiyar Turai a tarihin ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Haka zalika mun gani tsakanin su da Manchester City a kofin zakarin nahiyar Turai lokacin su Mason Mount da Kai Havertz. Sannan kuma gashi a wannan lokacin za su ƙara haɗuwa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da ake ganin kamar ma ta doke su ta wuce ne. Sai dai ina da wani batu. Sai dai kuma babu wani wanda ya isa ya tsere wa kyawun ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da kuma tafiyar nasarar da suke kawo yanzu, domin babu wata ƙungiya mafi kyawu yanzu a Europe kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, da irin rawar da ta taka kofin zakarin nahiyar Turai, kofunan cikin gida, har ma da shi wannan kofin da ake ganin wannan lokacin su za su tafi da shi. Kuma dole, ko kana so ko baka so, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG za ka fi bata kaso mai tsoka wajen yin nasarar lashe wannan kofin karo na farko a tarihi, duba da irin rawar da suka taka. Kuma a duk lokacin da ya kasance za ka harsashe, kana yin duba da irin rawar da ƙungiya take takawa, irin rawar da 'yan wasan suke takawa, haka zalika wani irin nasarori suka samu a baya nan kurkusa kaɗan idan muka yi duba da ƙarshen kakar da aka kammala kafin a to wannan kofi. Sannan idan ka juya baya kaɗan ka duba, zaka ga tawagar ƙungiyoyin da suka fito daga Ingila, kusan ƙungiyar ƙwallon kafan ta PSG ita ta wajarar da su a kofin zakarin nahiyar Turai. Haka zalika ta haɗu da manya-manyan ƙungiyoyi da suka fito daga Sipaniya da kuma wasu mabambantan league, duka dai ta yi ciki da su. Shi yasa ake ganin dakatar da PSG yanzu ƙungiyoyi guda biyu ne kacal ake sa ran za su iya hakan. A wasan ƙarshe na FIFA Club World Cup da za a doka gobe tsakanin Chelsea da PSG, ba mamaki Chelsea ka iya dakatar da ita ta ɗauki kofi a hannunta. Sai kuma wasan ƙarshe, ko kuma in ce wasan da za a doka wasa guda ɗaya na UEFA Super Cup, wanda ya ɗauki Champions League kuma wanda yake Europa. Abu ne wanda ya kasance babu tabbas, duba da irin rawar da suke taka. Idan kun duba da gurbin tsakiya, João Neves, Pedri da kuma Fabian Ruiz, ya kasance kamar yadda na yi magana a farko, tsakiya na da rawa ta musamman da take taimakawa wajen gyara ƙungiya da kuma samun mata daidaiton. Sai kuma ya kasance an yi sa'ar da ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta PSG gabanta na ci da wuta, kuma 'yan wasan ta suna ɗaya daga cikin 'yan wasan da ake tseren lashe kyautar Ballon d'Or da su da kuma wasu mabambantan kyaututtukan da ake doka a gasussukan da ke muke da su mabambanta. Dakatar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG shine abu mafi wahala a wajen ƙungiyoyin Europe kawo yanzu, ko kuma in ce ƙungiyoyin duniya kawo yanzu. Sai dai why Chelsea is so underrated? A cup competition ba a ba ƙungiya ƙwallon kafa sifili wajen yin nasara. Dole duk rashin kyan ƙungiya zaka bata wani kaso na nasara. Haka zalika a tsarin harsashe, kaso ɗaya ma na da nasa tasirin, domin wasu lokutan mai kaso 99 cikin 100 yakan iya rasa dama, wanda yake da kaso ɗaya ya samu nasara akan wannan damar. Don haka wasa ne mai kyau wanda zai kasance tsakanin ƙungiyar da ta kasance underrated da kuma ƙungiyar da ake mallaka mata kofi kai tsaye.
Abin duba da abin kallo a nan shine gwagwarmaya tsakanin mutanen Ingila da suka fito suka taho bakunta da kuma wanda suka baro Paris da kofuna guda uku manya, cikon na hudun ya kasance ya kammala mafarkin wasu, musamman wajen lashe kyaututtuka na kai da kai a ƙarshen kaka da ake bawa daga hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya. Za mu jira mu gani yadda za ta kaya, domin wasan zai ɗauki 'yan kallo, kuma karo na farko a tarihi wajen kaddamar da wannan kofi, haka zalika karo na farko ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ta lashe. Sannan a ba su tambarin da su sa a gaban rigar su tsawon shekaru 4 su dinga kasancewa ƙungiya ko kuma zakarar ƙungiya ta duniya wadda ta lashe kambun kungiyoyi na duniya mafi kyau. Za dai mu jira mu gani za ta kai a tsakanin waɗannan mabambantan ƙungiyoyi da sauran kallo idan mun haɗa wasan ƙarshe gobe da za a doka tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da PSG. Haka zalika, wata sanarwa ta fito daga shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, inda ya bada tabbacin cewa shugaban ƙasa Amurka zai bayyana a wannan waje domin bada wannan kofin ga ƙungiyar da ya kasance ta yi nasara. Idan da za ku tuna, kwanaki an kai wa shugaban ƙasar Amurka wannan kofi, an gabatar masa da shi a matsayin ƙasar da za su kasance masu masaukin baki. Haka zalika, da sa rai da yakinin gobe ka iya kasancewa shine wanda zai danka kuban nasarar lashe wannan kofi wa ƙungiyar da ya kasance ta lashe. Domin ba kun san shi wannan kofin fa yana da dan mabudi, wata kuba, ita ma kuba ta zinare ce, kuma shi ma kansa kofin na zinare ne wanda ya kai kimanin karat 24. Za dai mu jira mu gani wace ƙungiya sai za ta lashe wannan kofin karon na farko, wanda yake ɗauke da taswirar duniya da sunan mabambantan kungiyoyi guda 210 wanda suka fito daga mabambantan yankuna guda shida da ake da su amintattu a ƙwallon ƙafa ta duniya, wato a wajen FIFA, ma'ana continent da muke da su irin su CAF, CONMEBOL, CONCACAF da kuma Europeans. Amma wace ƙungiya ce kuke ganin za ta iya lashe wannan kofi gobe, Chelsea ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG? Ma da comment section.